Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Mabuɗin Haske. Mabuɗin Haske wallafar Rabi'atu Umar ne wadda aka fi sani da Pink Lady. Ni Zainab A. Baba abokiyar hirarku zan karanta muku shi. Da fatan Allah ya sada mu da hasken da yake ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabuɗin Haske kashi na 1. A karo na ba adadi ta kuma kallon wayarta da ke aje a gefenta. Ta kau da kai cikin gajiya da ba ta da alaƙa da aiki. Kanta ta ɗaga ta kalli agogon bangon da ke ɗakin. Ƙarfe 10:30 ne na safe. Lecture da take da shi ƙarfe 11 ne, tunda ta tsallake na 9 zuwa 11 da ƙarya ba ta da lecture. Wayarta ta ɗauka ta danna kira, sai dai har ta katse ba ɗaga ba. Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar ya sa ta ta ajiye wayar, ta tashi ta buɗe cikin rashin ƙwarin jiki. Buɗe baki Amal tai tana kallonta, da mamakin yadda aka yi har yanzu take cikin riga da wandonta na bacci bata shirya ba. Ami ta ce ki fito, ga yaya Ahmad nan zai fita sai ya kai ki makaranta. To ai ban shirya ba fa kin gani. Ta faɗi tana langaɓe kai gefe. Tura ta cikin ɗakin Amal tai, sannan ita ma ta shigo. Shiga ki wanka, ina jiran ki yanzu ki dawo. Ta faɗi tana zama a bakin gado. Tura baki ta gaba, ta ja toilet ta ɗaura ta shige toilet. Kamar yadda Amal ɗin ta ce, haka ta tarar da ita zaune, duk da jimawa da ta yi wurin wankan, kamar da yadda ta saba koyaushe. Kallanta Amal take yadda take abu jiki ba ƙwari, kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Kun sake yin faɗa ne? Cikin ƙanƙance idanunta da san nuna ita abin tausayi ce, ta gyaɗa mata kai. Ta ja ƙaramin tsaki. Fadila ba ki da hankali. Ta faɗi, sa'ilin da take amsa kiran wayarta da aka yi ta bar ɗakin. Fadila ta bi Amal da kallo. Ina abu rashin hankali a nan? Da za ta batta ma ta ji da abin da ishe ta zai fi mata. Ta ɗauki dogon lokaci tana fente-fenten fuska da kwalliya. Duk da a zahiri, fuskar ta bata buƙatar kwalliya kafin ta bayyana kyawunta. Dan Fadila na cikin matan nan da za a kalla kai tsaye a ga kyawunsu saboda manyan kyau gare ta. Amma hakan baya hana ta ɓata duk wani lokacinta da ma na wani akan kwalliyar fuska da ta jiki. Fara ce sol, irin farin nan mai yalo-yalo, kuma sai yake glowing saboda tsabar gyara. Dan a ido kaɗai zaka shaida fata jikinta mai laushi ce. Saboda duk wasu kayan gyaran fata masu kyau da inganci idan ta ji labari ko talla sai ta siya ta gwada. Shi yasa ko da yaushe dressing mirror ɗinta shaƙe yake da kwalaben mayuka, lotions, cream, facial mask scrub da sauransu. Kafin a zo ga batun sauran kayan kwalliya zuwa turarurruka. Ba ta da tsawo sosai, duk da ba za ta shiga jerin gajeru ba. Jikinta kuma a mulmule yake, a murje, ba ta da rama ko kaɗan. Haka shape ɗinta ya fita daidai kuma abin kallo a ƙara. Su biyar ne a wajen iyayensu Halimatu da Bashir da suke kira Ammi da Abba. Yaya Muhammad shine babba, sai Yaya Ahmad, sai Amal, sannan Fadila, sai autansu Bashir, da ya ci sunan Abban suna kiran shi da Affan. Fadila ita ta amshe mazaunin auta, musamman a wurin Abba. Har tsokanar ta suke da ‘'yan lelan Abba saboda yadda yake shagwaɓa ta. Komai ta ce ya zauna a wurin shi. Tana da kirki sosai, sai dai baƙar ƙiuya. Tana da ƙiuya da son jiki da komai wahalar shi take ji idan ba gyaran jikinta ba. Gyaran ɗakinta takan yi sharar da za ta kai ta sati ba tare da ta sake wata ba. Ba ta son kowa a ɗakinta don gudun a saka mata daudar da za ta sake gyara. Tunda Ame ba kalan macen da take yadda a ɗauko mata mai aiki ba ce a gida. Ga ta da tsantseni da ƙyamar abubuwa na ci da na muhalli. A rayuwarta idan akwai abin da take so, to zai biyo bayan rawa ne. Tana ƙaunar rawa da dukkanin zuciyarta. Za ta iya cewa rawa rayuwarta ce ma gaba ɗaya. Dan babu waƙa da za ta zo ta tafi ba tare da ta iya rawar waƙa ba. Har ma a wani lokacin tana ganin kamar rawar da aka yi waƙa ba ta dace da ita ba. Tana da burin a ce yau ga ta ta koya wa duniya rawa ta yadda za su fahimci kurakuransu a wajaje da dama. Takan zauna haka kawai ta dinga tsara wasiƙar jaki, ta yadda wata rana duniya za ta santa da talent ɗinta na rawa. Duk wani abu na fashion da ya danganci modeling tana son abin nan da zuciya ɗaya. Rayuwarta duka a nan ɓangaren ta karkata. Wani abu da take buri shine suna. Tana son a santa a san fashion ɗinta. Duk wata kafa ta social media babu inda ba ta nan, kuma bata ƙware a kai ta tara mabiya ba. Ya Muhammad ya sha zuwa ya ƙwace wayarta ya deleting ɗin IG da Twitter ɗinta. Ta sha kuka kamar ranta zai fita, kuma ta maida ta tara wasu. Kyawunta kuma shi ke jawo su.
A rana za ta iya zama ta yi kwalliya kala uku tare da canza kaya, ta buga hotuna ta ɗora. A yanzu haka ma ta gama shirye-shiryen saka ranar da za ta fara saka rawarta, don ta haka ne burinta zai cika wata rana. Yaya Muhammad Kotuni ta gama doɗe shi a cikin duk wata kafar sada zumuntarta har da WhatsApp. Kuma ya yi aure yanzu, don haka ya rage sa idon shi a cewarta. Yaya Ahmad ko dama ba shi da matsala da harkokin da ba nashi ba, in ba ya haɗa da lamuran shi ba. Shi koyaushe yana respecting ɗin decision ɗin mutane. Ƙara ƙwanƙwasa ƙofar da ta je sa ta zabura ta zaro jan palazzo wandonta da ‘yar ƙaramar riga cream kala ta saka. Abba baya nan, don haka ta jawo hijabinta ta saka. Don ta san Ami maido ta za ta yi. Idan ta saka wando ba ta barin ta fita, wai don ta saka jaket ta wani yafa vel, sai ta sa hijabi. A lokacin aka ƙara buga ɗakin. Waye? Ubanki ne. Ta jiyo murya Ami. Buɗe baki ta yadda take yi da alamun nabani. Ta yi saurin zura hijabin nata ta ɗauki takalmanta masu tudu sosai, ja, da jakarta mai zurfi, ita ma ja. Ta kwashi handout ɗinta a hannu. Ta buɗe ƙofa tana zara idanu cikin na Ami da ke tsaye tana kallonta. Rasa me za ta ce mata Ami ta yi, bata ma ga amfanin faɗan ba kafin ta da ta manta shi. Ta ce kin kyauta a kanki. Ta juya ta tafi. Ajiya zuciya Fadilan ta sauke, ba ta son faɗa, kuma kullum abin da ke haɗa ta da Ami kenan, faɗa. Kullum cikin faɗa take mata. Har ma mamakin yadda Ami ba ta gajiya da maimaita faɗa ɗaya kullum take yi. Yanzu ma ta tabbata don ta ga babu lokacin faɗan ne shi yasa ta juya. A cikin kwarido ta tsaya ta saka takalmanta, ta tura handout ɗin a cikin jaka. Ta fito da turarruka kala biyu ta fesa. A koyaushe takan aje turare a cikin jakarta saboda irin haka. Ko idan ta daɗe a wuri ta kuma fesawa. Ta ƙarasa fitowa falon. Daga Ammi sai Amal da ke guga a falon. Afan bai dawo daga makaranta ba. Ina ya Ahmad ɗin? Ta faɗi tana kallon Amal. Bawanki ne shi da zai zauna ta jiran ki fiye da awa ɗaya? Cewar Ammi. Ta turo baki gaba kamar za ta sa kuka. Sai ki wuce ki hau Napep. Ta aje mata 1,000. Sumi sumi ta zo ta ɗauka ta juya. Haka za ki fita biki sa cikin ki komai ba? Zan ci a school. Come on, zo ki ɗauka ki wuce. Inda Ammi ta nuna ta kalla. Tana murmushi ta zo ta ɗauki ‘yar ƙaramar kula da ke cikin leda mai kauri. Ami ba za ta taɓa barinta ta fita ba abinci ba. Idan ta makara sosai ma sai ta saka mata a kula ta ce tana zuwa ta ci. Ta san halin Fadila sarai, ba ta riƙe wani abu a hannunta da ya wuce handbag ko waya. Shi yasa take saka mata ‘yar mitsitsiyar kula ta yadda za ta shiga cikin jakar tata. Tunda na zuwa makarantar duk masu tsawo ne, musamman ta sa Abba ya sai mata don ta riƙa sa handout ɗinta su shige. Thank you, Ammi. Ta faɗi tana buɗe hannuwanta za ta rungume ta. Kika matso nan sai na kwaɗa miki mari. Ta turo baki ta ajiye hannun. Na tafi. Allah ya tsare, Ami ta faɗi a taƙaice. Duk saurin da take bai hana ta ta ƙara kiran Azhar ba, kuma kamar koyaushe bai ɗauka ba. Wai mai haɗa ku kuma yanzu ku da ba kwa gajiya da faɗa? Cewar Afra, suna zaune ne a ɗan dakalin da ke fuskantar chemistry lab bayan fitowar su practical ɗin da bata samu shiga ba. Saboda lab coat ɗinta da ta manto a gida, tsabar damuwa da fushin Azhar. Kina magana kamar ba a gaban ki ya fushi jiya ba, dan kawai su Khalid sun ɗauko mu a hostel da motar su. Hafara ta saki tsaki. To dama ba da su Khalid ɗin ya san ki ba ne ko me? Ni ban san me ke damun mutumin nan ba, kishin shi yayi yawa wallahi. Haba, yawan ma sosai. Fadila ta ɓata rai. Idan akwai abin da ta tsana to a kushe Azhar ne, ko kuma a faɗi laifin shi, ko ta wace siga. Ni dai ba wannan ba, ai abin da kake so shi kake kishi. Yanzu ki taso mu je in ga ko yana ofis. Na san dai yau ba shi da lecture da rana, Allah ya sa bai tafi ba. Ta faɗi tana miƙewa. Ni ba zan je ba, dama na ga har harara ta yake yi jiya. Sale ya mai da laifin kaina ya lafta min CO, ina zaman zamana, ga kwas ɗin shi da shegen wahala. Dariya Fadila tai. Wallahi sai mun tafi. Ai shi ba mugu ba ne da kike magana ya baki CO. Ke kuruwa ma waye zai tunanin maido miki kaya? Ni dai mu je, Allah ya sa ma ya tafi. Hafara ta faɗi tana miƙewa ita ma. Ba amin ba, ta faɗi tana bugun kafaɗarta. Azhar saurayin Fadila ne, kusan wata 2 kenan da ƙulla soyayya, amma jin shi take kamar rai. Tarairaya shi take kamar tsoka ɗaya a miya. Shi ma kuma haka yake ji da ita da kula da ita kamar ƙwai. Baya son wani abu ko yaya mara kyau ko na wahala ya rabu Fadila. Yana nuna mata son da zai yi wahala wani namiji ya nuna mace a zamanin nan. Suna tafiya ne, Afra na mata hira, amma hankalinta san baya wajenta. Tunaninta yadda za su ƙare da rabin ranta take. A ƙofar ofis ɗin Afra ta ja tunga ta tsaya. To sai ki shiga, ni ina nan. Hararta ta yi.
Ta kama mabuɗin ƙofar ta riƙe tana sakin ajiyar zuciya kamar wacce ta yi tseren gudu. Kin san dai muna da tufo ko? Afra ta faɗi tana kallon agogon hannunta. Bata kalle ta ba, ta tura ƙofar ta shiga. Sanyin AC da na turaren shi suka daki hancinta. Ta limshe idanunta a hankali ta buɗe. Assalamu alaikum, ta faɗi, ganin baƙuwar fuska da ke zaune akan kujerar da ke fuskanta Azhar. Baƙon ya amsa, yadda ta ga yayi kicin kicin da rai ya sa ta sada kanta ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. How can I help you? Ya faɗa yana tsare ta da ido kamar ya ga wata baƙuwa. Mhm, ya maimaita jin ta yi shiru. Ji ta yi duta muzanta a idon shi da baƙon. Kawai sai ta juya, wani abu na taso mata a wuya. Ta fita da sauri har tana tuntuɓe. A yadda Afra ta ganta, ba ta buƙatar ƙarin bayani, ta san ba su daidaita ba. Da haka kawai ta bi ta suka wuce. Ita fa sam Azhar ɗin nan baya burge ta, musamman yanzu da ƙawarta take shan wahala a dalilin shi. Bakar zuciya da kafiya ne da shi kamar kafirin farko. Kamo hannunta Fadila ta da take ta faman murzawa tana cije leɓanta na ƙasa. Ta riƙe suka ci gaba da tafiya. Duk yadda Fadila ke da shagwaba, tana da wata irin kafiyar zuciya ta rashin kuka ko da me zai faru. Ba wai kukan ba ne ba ta yi, a'a, ba mai ganin hawayen nata ne. Idan za a kashe ta da wani a kusa da ita, ba za ta taɓa kuka ba, sai a wurin da take ita kaɗai, sai ta yi sa ranta. Babu wanda zai taɓa cewa ya ga kalar hawayenta tun tashinta zuwa yanzu. A hanya ko duk wanda ya mata magana banza take da shi, sai Afra ke ƙarya ba ta da lafiya har suka isa hall ɗin da za su yi lecture. Ƙarfe 5:10 suka gama lecture, da Afra suke tafiya gida saboda unguwanninsu babu nisa. Su hau bus ko napep. A kwanakin nan ne ma idan Azhar ya gama aiki zai jira Fadila. Ita kuma sai ta yi tafiyarta duk da magiya da Fadila ke mata akan ta tsaya suke tafiya tare. Bai wuce sau biyu ta taɓa bin su ba, dan idan suna tare manta suke da kowa da komai kamar su kaɗai ne kawai a cikin duniya. Kuma hakan baya hana su kaurewa da gaddama da faɗa cikin ƙanƙanin lokaci. A kan titin da zai kai su bus stop suke tafiya, duk da ba wata hira suke ba kowa ya gaji, da kuma yanayin Fadila na yau. Motar shi ta hango a fake gaba da su kaɗan, tana kallon mota ta kamar bata gan shi ba, ta zo ta gifta shi. Wani ya danna mata, hakan ya sa ta matse hannun Afra. Zame hannunta Afra tai tana faɗin idan ma na hana ki zuwa shawarar ta ba za ta wuce minti 1 ba za ta watse a kanki, in dai akan Azhar ne. Ta yi gaba abinta. So dubu za su yi faɗa, ta dinga ɓaɓatan ba za ta mishi magana ba ko ba za ta haƙura ba. Amma da zarar ta gan shi ko ya nemi su shirya, shikenan duk wani kurin nata zai bi iska. A yanzu ma hakan ce ta faru. Juyawa ta da baya tana tura bakin da komai, ta isa gaban motar tasa ta tsaya. Shi ya buɗe mata ta shiga. Sai an ja mana aji ‘yan mata na. Ya faɗi kamar wani abu bai faru ba. Kawai ta ce ta yi shiru. Rowar magana? Ya faɗi yana kallanta. Kar ki hukunta zuciyata da shirinki Fadila, kar ki fara. Bayan ni ka ki ɗaukar kirana? Tun jiya fa. Fadila kin kasa fahimta ta ne. Har yaushe za ki gane ba na son wani ya raɓe ki? A motar wasu kuke yawo Fadila, motar wasu. Su Khalil ne fa, sai me? Ya katse ta. Duk kallon da suke miki a aji bai isa ba sai sun ja ki motar su? Kyanki ya yawan da ba zan jure idanuwa a kan shi ba. Jiyowa ta da mamaki tana kallon shi. Kyau, tunanin shi kenan? Tunanin a kalli kyawunta ne duk kishin? Baya kishin duk wani abu da zai biyo baya da ya wuce kyawunta? A gajiye du suka shigo gidan, suka baje a kujera suna mai da numfashin gajiya. Tun safe suka tafi kasuwa suna siyayyar kayan kicin ɗin Amal da bikinta bai wuce sati 2 ba na ƙarshen watan. Tunda satin ma ya kama ba su zauna ba, musamman ita da Amal ɗin, saboda rabon invitation da suke da wata ƙawar Amal ɗin Halimatu. Tashi za ku yi ku shigar da kayan nan can cikin sto ku aje. Ai daga yau dai shi kenan, sai labulayen da za a kawo da bokitan gara kawai su suka rage. Wannan ko ku biyu ne ai sai ku je. Mami ta faɗi tana zame hijabinta ta aji. Ame bari mu huta dan Allah, cewar Fadila tana ƙara limewa cikin kujera. Amal ta kai mata duka a cinya. Ke dai kin bani wallahi, kin san dai bai mila asar ba ko? Ta faɗi lokacin da ta tashi ta jawo ta katuwar leda ta nufi sto, inda a nan suke ajiye kayan da suke siya na auren, kafin ranar jere a kwashe su. Mami ma tashi ta nufi ɗakinta tana faɗin kar ki bari in da an same ki a gurin nan Allah. Dan ta san ba ƙaramin aikin Fadila ba ne, su gama abin da za su yi su da su same ta a nan makale cikin kujera. Tana nan ɗin kuwa, har Amal ta kai fiye da rabin kayan ta aje, ba ta miƙe ba. Wai ba za ki tashi ki kwaso sauran ba? Amal mana, wai ba kya tausayi na ne? To wallahi ki zauna ɗin, ni na iya nawa. Amal ta faɗi, ita ma ta kama hanyar ɗakinta don gabatar da sallah.
Gudun kar mami ta da ta same ta a nan, yasa ta miƙe ta ja handbag ɗinta ta lallaɓa ta shige ɗakinta. Tana shiga ko ta kulle. Yawon da ta sha na kasuwa kaɗai ma ya ishe ta. A gado ta yadda jakarta da gyalanta, ta yi alaula, ta yi sallah, sannan ta haye gadon. Har gyangyaɗi ya fara ɗaukar ta, vibration ɗin waya ta yi tada ta. Jan ta gani a rubuce. Murmushi ya ƙwace mata, tana jin ƙarfin jiki na zo mata. Ta ɗauki kira. Ba dai wani abin ne ya same ki ba ko? Ina ta kiran ki na ji shiru. Ta yi murmushi, babu abin da ya same ni. Mun je kasuwa ne da su Ammi. Kasuwa Dila, ya faɗi muryar shi na ɗan dakushewa. Eh mana, ka san bikin Amal nan da sati 2 ne. Allah ya sa dai babu wanda ya kalla min ketawan. Babu shi, ta faɗi tana jaddada kishin Azhar. Ni duk ba wannan ba ma. Hoton da kika sa a status ɗinki, don Allah ki je ki cire shi, kada duniya ta gama gane min ke. Ta ɓata rai. Kai mai, wace duniya kuma a cikin status? Ni dai don Allah ki cire, ba na so. Shi kenan, zan cire. Yes, my baby, I love you. Same, ta faɗa, sannan ya kashe wayar. Haje wayar ta turo baki kamar yana gabanta. Fitina Azhar ta yi yawa. Ta yama yake tunanin hana ta saka hoto a WhatsApp status? Ta yi murmushi, don ba shi da IG handle ɗinta kenan. Ai kuwa ba zai ma taɓa ganin shi ba. Da haka ta je ta yi following ɗin shi, sannan ta yi blocking ɗin shi salin alin. Tana son Azhar har cikin zuciyarta. Amma barin hoto ko tura shi wuraren da take so, abu ne da bata hango yiwuwar shi ba. WhatsApp ɗin ta shiga ta fara cire hotuna kafin ta koma kan message ɗin da ya tara mata duk akan korafin an gane ta. Ta karanta su tsaf, ta kashe data ta tana buga tagumi. Tun bayan da ya maido ta gida daga makaranta, take cike da mamaki da tunanin furucinsa. Ta yarda tana da kyau ko ba a faɗa ba, idan an faɗa ma tana jin daɗi, amma ta tsani a mata abu don kyanta. Duk wani saurayi da za ta yi, daga ta ga hankalin shi gaba ɗaya na ga kyanta ne, fita ranta yake yi. Tana son a so ta don kyawawan halayenta. Ta sani sarai Azhar na son kyanta, amma bata zaci domin shi kawai yake kishinta ba. Tana so ta aje magana ta inda ya dace, amma wani ɓangare na zuciyarta da son Azhar ya yi katutu a ciki, ya rinjaye ta, ya gwada mata ba haka ba ne. Faɗa kanta kawai take kishi ne ke damun shi, har ya faɗi hakan. Watsar da zancen ta yi, ta kwanta a rigingine tana tuno farkon haɗuwarsu. Wani kuskuren da ba za ta iya goge shi a jerin ƙaddararta ba. Ya sauke ajiyar zuciya, hankalin shi na kwanciya. Idan yana da hali zai hana kowane namiji ɗora idon shi akan Fadila. Bai so, san bai son wani ya kalle ta, kyawunta ya burge shi. Bai taɓa sani yana da wani abu wai shi kishi ba sai akan Fadila. Ya yi ‘yan mata daban-daban kuma kyawawa, amma bai taɓa jin kishinsu kamar ita ba. A rayuwar shi shi mutum ne mai tsananin son abu mai kyau, ko ma me. Kyawun Fadila ne ya saka mishi kishin da a baya baya jin shi. Bai damu da komai za ta yi ba, amma kar ta bayyana kyawunta ga wasu, kar wani abu ya taɓa jikinta ko yaya. Shekara 2 kenan da ya samu aiki a jami'ar, yake ɗaukar organic chemistry ga 'yan level 2 masu industrial chemistry, ƙarƙashin Faculty of Science. Ɗan asalin garin Zamfara ne, shakuwar da ke tsakanin shi da 'ya'yan baban shi da suke 'yan uba, Baba Jamilu, da yawan zama a gurin shi ya sa shi jin zai iya zama a Katsina, duk kuwa da rashin son hakan ga mahaifiyarsa Hajiya Lubabatu. Baba Jamilu ne ma ya samar mishi aiki a nan ɗin, yake kuma zaune cikin gidan shi. Su shida ne a gidansu, shi ne na uku. Hafiz, Mabaruka, shi Azhar, Falmata, Hadiyatu da autarsa Aimana. Hafiz a can Bauchi yake aiki da aure, haka ma Mabaruka. A taƙaice dai kowa nashi a can yake, banda Baba Jamilin da yake Katsina, sai shi. Baban shi na da kuɗi sosai, babban ɗan kasuwa ne da yake tare da manyan 'yan siyasa. Yana da sauƙin kai sosai, saɓanin matar Hajiya Lubabatu da suke kira ma. Mace ce mai tsananin dokoki da aƙida, tare da yadda da duk wasu camfe-camfe da maganar malaman zaure. A yanzu gaba ɗaya duniyar burin Azhar Aminu Zamfara bai wuce na ganin ya mallaki Fadila ba. Ya adana ta, ya killace ta, ta yadda shi ne kawai ke da iko da ganinta. A lokuta da yawa idan ya zauna yana tsara irin zamansu da rayuwar auren da za su yi, sai ya ji ba namijin da ya kai shi sa'a na katari da Fadila a rayuwarsa. A farkon ganin shi da ita, a wani yammaci ne da ya baro ofis ɗinsa a makare sakamakon invigilation ɗin da ya yi. Lokacin duk makarantar exams ake. Hadari ya haɗo ya yi duhu sosai, ga wata irin iska da guguwa mai ƙarfi da ta taso, kowa yana ƙoƙarin shiga bus. A ciki har da Fadila da Afra da ma wasu ƙawayensu guda biyu. Sai dai tutse-tutsen da ake wajen shiga ya sa Amara bata samu damar shiga ba, ita ma sai Fadilan ta fito, a take ko wata ta shige. "Ya haka Dila, me yasa zaki fito kina ganin ruwa zai sako?"
Kin san ba isasshen lafiya gare ki ba. Afra ta faɗi cikin kulawa. Insha Allah za mu sami keke napep kafin ruwan ya sauko. To Allah ya sa, ta faɗi tana jan hannunta suna sauri, yayin da ita kuma ta ja hijabinta ta kare hancinta saboda ƙura. Bai taɓa tsaya ya rage wata ɗaliba hanya ba, shi yasa yau ma da ya zarta su ya wuce. Sai dai ruwan da ya fara sauka, da yadda ya hango ɗaya tana neman kare ɗaya, ya fahimci ba ta da isasshiyar lafiya, ga titin ba kuwa. Baya ya dawo da mota ya tsaya a setinsu bayan ya sauke gilas. Ku shigo, kawai ya faɗi. Fadila na cijewa, Afra ta yi saurin buɗe mota ta tura ta a ciki. A dole ta zauna, ita kuma ta koma baya ta zauna sannan ya ja motar. Ganin yadda take rawar sanyi tana matse jikinta, ya sa ya kashe esin motar duka. Ba kya son sanyi ne? Gyaɗa mishi kai tai. Bai ce komai ba suka isa har ƙofar gidan su Afra ta sauka. Ita ta ƙarasa masa kwatancen gidan su Fadila. Ko za ki jira ruwan ya ɗan rage? Ya faɗi bayan sun isa gidan. Da ya ƙate ta ga har lokacin da saura. Kayan jikina da sanyi, bari in kira a buɗe min gate sai mu shiga. Oke? Ya ce. Ta lalubo waya a jakarta ta kira ya Ahmad. Baya gidan, ya ce sai dai ta kira Abba. Shi yasa aka buɗe musu gidan suka shiga. Yana tsaye da lema a hannun shi don kan ruwa ya taɓa ta. Fitowa ya daga motar ya gaida Abba. Ai da baka fito ba, wannan ruwa da ake ta yi? To tunda ka fito bismillah, ka zo ka sha kofi kafin ruwan ya ɗauke. Bai yi musu bai bi bayan su. Ya ta kawo musu kofi ɗin har da sauran su Ami da ke ɗakin. Dusar da ake sanyi ko ruwan sama, haka suke haɗuwa a haɗa kofi ko kuma ti a yi ta sha, musamman ma Abu da Fadila. Rashin bakuntar da yake da ita yasa nan da nan a ɗan zaman da suka yi sake da su, kuma a zaman Abu ya san duk wani abu da ya kamata ya sani a cikin hikima irin nashi matsayin shi na lauya. A cikin zaman ne kuma Azara yake jin Fadila a duk wani bugun numfashi da zai fitar. To fa, abokan hira, kun fuskanci mutane biyu ne mabambanta a cikin wannan labarin? Ga dai Fadila, ‘yar sharholiya, ‘yar social media, ma'abociyar sarawa, mai son duniya ta santa. Ga kuma Azhar, masoyinta wanda take matuƙar ji da shi, amma mai tsananin kishi wanda baya son duniya ta ga fuskar masoyiyarsa. Shin ya za a yi wannan tafiyar? Waye mabuɗin hasken? Wa za a buɗe hasken? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.